Yana yiwa lokacin da manzon Allah ya ga irin mala'iku da irin kuduran Allah da sauransu, ya fita hayyacinsa, bai hankalinsa bai dawo da shi ba sai da dawo Masjidil Haram. Wajen salisu fuska na uku, an ya kuna nan baccin manzon Allah wasiƙahu da faɗakuwansa hakikatan hakika ala muqtala lafzihi, bisa muqtala lafzinsa, walakin nahu amma shi asura an tafiyar da shi bi jasadi da jikinsa ne, wa qalbuhu zuciyarsa hadirun yana. Sannan ma ru'yal anbiya'i, mafarkin annabawa ma haƙun gaskiya ne. Tanamu a'yunuhum wa la yanamu qulubuhum, idon su ke bacci, zuciyar ba ta bacci. Wa kan malaman asabi ishara, sashin masu ishara sun karkata ila na rusa misalin wannan. Kana ce taqbilu ainihi, idon manzon Allah tana rutsawa ya Allah ya shiga hushin dukkan wani abu ya shagaltar da shi min masu zati na abubuwan motsi daga Allah ta'ala. Wala yasuhu hadha, wannan bai inganta an ya ƙone ya kasance bi lokacin salati a cikin lokacin sallarsa da annabawa. Wa annahu kana lahu bi hadhihi isra'i halatun tare da shi a wannan Isra'i. Kan mutum ya jarraba zai dinga faɗin maganganu bisa wanda yake faɗa. Muhadi kenan, na ce mutum yana cikin magana na zatin Ubangiji sai ga ya shiga wani hali yana maganganu ya san yadda yake faɗa ba. To majazubai ma suna haka, balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Abu Yazid al-Bistami wata rana yana cikin musulunci ce kai jama'a da ya narke a cikin zatin Allah, ce na ga saman bakwai da kasan bakwai da kursi sun shiga rigana. Saman bakwai da al'arshi da kursi duk a cikin rigar na, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ya shiga cikin hali na jarba. Sun zai barka aka ce aka makallawa wannan ka wani ana ko ka sani ka ce saman bakwai da ƙasan bakwai, ya ce ayya da kun jihadi kun kashe kafiri ba ni kuma shiga aljanna. To irin waɗannan hali yakan samu majizubi. To yana yawa irin wannan. Na'am. Fa yakunu wa qawlu bi riwayatin ukhra bayna al-lahi fuska na huɗu huwa an yi ambara a fassara domin nan a nan min hayatin na'imi, eh an tafi da shi sifan kamar mai bacci min al-intija da kwanciya. Wa yuqawi ya karfafe shi a cikin faɗin sa fi ruwati Abdul Humayd al-Hammar, ya ce baina tsakanin ana na'imun ina bacci, wa rubbama qala muntajihun, wani lokaci ce ina kwance. A ruwayan hudba anu bainama ana na'imun fil hadid, ina bacci a hadid. Wa rubbama qala yakan ce fil hajri ina murtaji'un. Duk a cikin hadisin yakan ce ana na'imun fil hadid, wani lokaci ce ana na'imun fil Hijr, ana fil Hijr murtaji'un. A faɗin sa wani ruwaya kura bainan na'imin tsakanin bacci da barci, fa yakunu samma hay'atahu min nawm, ya ambaci sifan da mala'ika ya same shi a sifan mai bacci. Lima kana alai hayatu na'imi, wanda sifan mai bacci yake galibi. Wala ma'lum sashi ya bila anna hadhihi ziyarat, wannan karuwa na naumu naumu wa zikir shakil ba ne da ambatan tsaga cikin sa, wa dunu rabbi da kusatan Ubangiji ne ce sun mana na fata da Allah azza wa jalla alwaqi'ati mai aukuwa wannan hadisi. Inna ma hiya ida min ruwati daga ruwayan Sharik ne an Anas, ko kuma munkaratun abin ki ne min ruwati daga ruwayansa. In shaqul badani dan tsaga cikin da aka yi annabi a cikin hadisai sai ya yi inna ma kana fi sigarihi, bai faru a wajen Isra'i da Miraji ba, yana ƙarami ne sallallahu alaihi wasallam, qabla nubuwati kamin annabta. Li'annahu qala bil hadisi qabla an yub'atha, tun gabanin a aike shi. Wal isra'u isra'i bi jima'i kana ya zamo ba'da al-mab'asi, Isra'i bayan an aiki annabi ne da shekara 5 aka yi Isra'i da shi. Shi kuma wannan tsaga cikin da aka yi wa annabi aka wanke zuciyarsa tun yana wajen Halimatu ne da ake shayar da shi. Hada kullu dukan sayyumin yana raunana ma waƙa abin da ya auku a ruwayan Anas. Ma an nasan mutane kar bayyana sun bayyana